Madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. Dakarun hukumar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya sun sanar da kama wasu manyan motocin tirela guda uku makare da ƙwayoyi guda 350,000. Sai kuma wasu kalaban kodin guda 344 a ƙaramar hukumar Omo Odofin da ke jihar Legas. Daraktan yaɗa labarai na hukumar, Femi Baba Femi, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar yau Lahadi, yana mai cewa an kama motar ne tare da wasu mutane uku da ake zargin suna da hannu a safarar ƙwayoyin. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa an yi kaman ne a ranar 9 ga watan Mayun da muke ciki, inda mamallaka kayan suka yi shigar burtu ta hanyar sauyawa ƙwayoyin kama don kawar da hankalin jami'an tsaro. Haka kuma sanarwar ta ce jami'an hukumar sun kama wani dattijo mai shekaru 75 mai suna Jibril Audu da tarin tabar wiwi a jihar Ekiti, yayin da aka kama wata tsohuwa mai shekaru 70 ita ma da tarin tabar wiwi a jihar Benue, duk a makon da muke ban kwana da shi. Gwamnatin jihar Zamfara da ke Najeriya ta nesanta kanta da yunkurin da wasu mutane ke yi da sunan gwamnatin tarayya na tattaunawa da 'yan ta'addan da suka hana jihar zaman lafiya. Gwamnatin ta ce matakin ya yi hannun riga da matsayin jama'ar jihar waɗanda aka daɗe ana yaudarar su da sunan sulhu, daga baya kuma a dawo ana karkashe su ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Ita dai wannan gwamnati mai ci a jihar tun farko ta bayyana aniyar ta na ƙin amincewa da duk wani mataki na sulhu, inda ta buƙaci sojoji su ci gaba da aman wuta akan waɗannan 'yan ta'adda da ke kashe talakawa ba ji ba gani. A sanarwar da kwamishinan yaɗa labaran jihar Munir Mu'azu Haidar Kaura yarbawa manema labarai, ya ce babu hannun gwamnati cikin wato gwamnatin jihar a cikin irin wannan yunkuri da wasu ɓata gari ke jagoranci. Saboda haka suna buƙatar jami'an tsaro su ɗauki mataki da ya dace akan irin waɗannan mutane. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara jaddada ƙaruwar adadin waɗanda ka iya cin karo da matsananciyar yunwa a yammacin Afirka, matuƙar mahukunta ba su farga sun ɗauki matakin da ya kamata cikin gaggawa ba. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane miliyan 52 a ƙasashen yammacin Afirka na cikin wannan haɗari, inda ƙididdiga ta nuna cewa mutum ɗaya cikin kowane mutum 10 zai fuskanci matsala wajen samun ingantaccen abinci mai gina jiki. Wani bincike da aka gudanar cikin makon da ya gabata ya nuna cewa wannan matsala za ta fi kamari ne a ƙasashen Senegal, Burkina Faso, Mali, Nijar, Kamaru da kuma tarayyar Najeriya.
RFI.
Sabuwar zanga-zanga ta ɓalle a ƙasar Tunusiya, inda 'yan ƙasar ke buƙatar tilasta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da kuma buƙatar sakin wasu 'yan jarida, 'yan gwagwarmaya da kuma 'yan adawa da gwamnati ke tsare da su. Zanga-zangar na zuwa ne daidai lokacin da matsalar tattalin arziki da kuma rikicin siyasa ke ci gaba da kamari a ƙasar, yayin da mahukunta ke kaman 'yan jarida, lauyoyi da kuma 'yan gwagwarmaya baji ba gani. Ko a jiya Asabar sai da 'yan sanda suka kama wata fitacciyar lauya, Sonia Damani, wadda ta yi fice wajen caccakar gwamnatin Kais Saied, kafin daga bisani aka sake kama wasu 'yan jarida biyu na daban. Yayin da rahotanni yake cewa adadin fararen hular da suka mutu a Gaza ya haura 35,000, Amurka ta fitar da wani rahoto da ke caccakar Isra'ila kan ci gaba da yunkurin farwa Rafa, sai dai duk da haka ta ce ba za ta dakatar da ba ta tallafin makamai ba. Rahoton na Amurka wanda aka jima ana jira ya ce akwai yiwuwar Isra'ila ta take dokokin yaƙi na duniya ta hanyar amfani da makamai, sai dai kuma bata sami cikakkun dalilan da za su hana ta ci gaba da baiwa ƙasar tallafin makamai ba. Rahoton ya ci gaba da cewa alamu da yawa sun nuna cewa Isra'ila ta yi amfani da makaman da Amurka ta bata, wanda darajar su ta kai dala biliyan 3, wajen take hakkin ɗan adam da kuma cin zarafin fararen hula. Rahoton ya zo ne bayan shafe kwanaki ana tafka muhawara a sashen binciken sirri na Amurka kan ko za a iya kama Isra'ila da laifin yaƙi ko kuma akasin haka. Haka kuma ƙarin bayani na hukumar binciken sirrin Amurka ya fita ne kwanaki 2 kacal bayan da shugaban ƙasar Joe Biden ya yi barazanar dakatar da wasu bama-bamai da makaman atilari da ƙasar ta yi wa Isra'ila alkawari matuƙar ta fara kai hare-hare kan Rafa.
To a nan kuma akalla mutane 11 sun game da ajalinsu sakamakon haɗarin mota da ya ritsa da su a ƙasar Indonesia. Bayanai sun ce motar bas ɗin da ta kife tana ɗauke da ɗalibai sama 60 wato da 60 da kuma malamansu waɗanda ke kan hanyar su ta zuwa garin Lembang daga tsibirin Java domin yawon buɗe idanu. Wannan tsautsayi ya faru ne ƙasa da mako guda bayan da ɗaliban suka gudanar da bikin kammala karatunsu, inda a nan ne ma suka shirya zuwa yawon buɗe idanu ƙarƙashin jagorancin malamansu. Da yake bayani, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan lardin Java, Abraham Abbas, ya ce haɗarin ya haɗar da motar bas ɗin da ɗalibai ke ciki da kuma wasu babura uku masu kafa biyu. To madalla, ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Arfa. Yanzu za mu ji ga shirinmu na gaba.
Daga cikin labaran da muka tsakuro wa mai sauraro a wannan karan akwai zaɓen Chadi, inda hukumar zaɓen ƙasar ta bayyana shugaban gwamnatin soja riƙon ƙwarya Muhammad Idris Deby a matsayin wanda ya nasara. Ma'ana dai zai yi tazarce kenan bisa mulki, amma a matsayin shugaba na farar hula. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka kuwa ta fara yunkuri ne na kafa rundunar musamman don kawo ƙarshen ta'addanci a yankin. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da buƙatar yankin Falasɗinu da ke neman zama mamba a cikinsa kamar sauran ƙasashen duniya. Shirin zai fara ne daga Chadi, inda hukumar zaɓe ta ce shugaban gwamnatin soji ta riƙon ƙwarya Muhammad Idris Deby ne ya yi nasara a zaɓen shugabancin ƙasar da ya gudana a ranar Litinin da ta gabata, bayan da ya lashe kashi 61 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Wannan na nufin shugaban zai yi tazarce kenan bisa mulki, amma a matsayin jagora na farar hula. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Da samun wannan nasara, ni ne shugaban 'yan Chadi baki ɗaya, da waɗanda suka zaɓe ni, da ma waɗanda ba su zaɓe ni ba.
Shugaban mulkin sojan Chadi Muhammad Idris Deby da yake shirin tsawaita shugabancinsa a ƙarƙashin mulkin farar hula. To kan zaɓen ƙasar ta Chadin ne na tuntuɓi Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar ƙasa da ƙasa da ke Jami'ar Bayero a Najeriya.
A ita dai Chadi ƙasa ce wacce ta yi ƙaurin suna a wajen yaƙin basasa tun 1963 ko da 62 da ta ɓalle aka samu rigingimu. To an yi ta samun tashe-tashen hankali na ɓangaranci da ƙabilanci, wanda ba a samu daɗewar gwamnati ba sai da shi Deby, baban na yanzu Idris Deby, lokacin da ya yi juyin mulki. To shi kuma a matsayinsa na soja ya ta yin zaɓe yana murɗiya yana ci, to shi ne fi daɗewa.
To a halin yanzu, Farfesa, Chad ce ta zama ƙasa ta farko wadda ta koma mulkin demokaradiyya daga cikin ƙasashen Afirka da a baya-bayan nan sojoji suka ƙwace ragamar shugabanci. Kana ga hakan zai iya tasiri a kan sauran sojin da ke iko da raguwar ƙasashen su ma su gaggauta gudanar da zaɓen nasu ƙasashen?
Wannan zaɓe ta shi ma bai sha bamban ba, ba wani wai mu koma tsarin demokaradiyya ba ne, shi ma ya kwaikwayi abin da babansa ya yi ne, haka kuma ya kwaikwayi yawancin shugabannin soja a Afirka, wanda in sun daɗe a kan mulki kuma za su shirya zaɓe a su zo su cinye shi. Kawai abin da aka samu abin mamaki shine shi Mohamed Deby ɗin ya ci zaɓen da kashi 60 da wani abu, maimakon inda aka saba a ƙasashen Afirka kaga an ci zaɓe da kashi 90 da wani abu. Don haka wannan ba wani murna za a yi ba a ce ya yi ƙoƙarin yin komawa tsarin demokaradiyya.
To tun ba je ko ina ba, Firaministan Muhammad Idris Debin da ya yi takara, wato Succès Masra, ya yi ikirarin lashe zaɓen gami da neman yi wa gwamnati bore saboda zargin an tafka maguɗi da kuma yi masa barazana. Anya ba gidan rina ko kuma na zuma ake neman a zungurwa al'ummar ƙasar Chad ba?
Deby ɗin in ba abin da babansa yi ba ya yi, to shi ma za a samu rigingimu daban-daban. Ma'ana abin da nake nufi a nan, shi ma in ba karfa-karfa yi ba, alal haƙiƙa za a samu farfaɗowar wa'ancan rigingimu. Sannan kuma ya danganci ga goyon bayan ta Faransa gashi. Amma ko da ya samu wa'annan, gaskiya za a yi zaman doya da manja ne Kamar yadda alamun zaɓen ya fara nunawa a yanzu, sai dai a ta fata kada Allah ya sa a farfado da rigingimun da suke a can baya a wannan ƙasa ta Chad.
Farfesa Kamilu Sani Fagge. A makon da ya gabata, shugabannin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma sai da yawo suka fara ƙoƙarin samar da dalar Amurka biliyan 2 da miliyan 400 domin kafa rundunar tsaro ta musamman da za ta kawo ƙarshen 'yan ta'adda da suke tayar da zaune tsaye a yankin. Wakilinmu na Abuja, Muhammadu Kabiru Yusuf, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Kwamishinan ƙungiyar mai kula da harkokin siyasa, samar da zaman lafiya da tsaro, Abdul Fattah Musa ne ya bayyana haka, inda ya ƙara da cewa ƙungiyar ECOWAS ɗin ta damu ƙwarai da gaske da yadda aikace-aikacen 'yan ta'adda ke neman hana ruwa gudu a yankin. Dr. Yahuza Ahmed Getso mai sharhi ne kan al'amuran shafi tsaro kuma wanda ya zagaye yankin na ƙasashen Afirka ta Yamma a makon jiya.
Idan an yi da gaske bisa ga manufofin da aka zana da taswirar abin da ake tunanin a samu, za a iya kaiwa ga gaci.
Shi ma tsohon kakakin rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya, Janar mai ritaya Sani Kuka Sheka, maraba da shirin.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. Waɗannan matsalolin tsaron ba ƙasa ɗaya kawai suka yi ƙamari ba. Saboda haka yana da kyau ya kasance ƙasashe na Afirka ta Yamma sun haɗa kansu su ga yadda za su yi maganin wannan abu.
Sai dai Malam Mudi Suleiman ya ba da shawarar cewa.
A mataki na farko da ni nake ganin cewa a ɗauka shine, akwai masana tsaro da yawa da suke magana zancen cewa mafita ta samar da tsaro a Najeriya ita ce harka ta samar da 'yan sandan daji, ya zama na cewa za su zama su ne masu gadin iyakokin ƙasar nan. To ni ina ganin ni na fi gamsuwa da irin wannan tsarin, wato kowace ƙasa ta sami irin waɗannan sojoji ko 'yan sanda.
Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To har yanzu dai muna kan batun na tsaro, inda a ci gaba da atisayen kakkaɓe 'yan ta'adda akan iyakokin Najeriya da Nijar, cikin makon da ya ƙare jami'an tsaron Nijar ɗin suka samu nasarar cafke kasur gumin ɗan bindigar nan da aka fi sani da Kacalla Mai Daji, wanda ya addabi yankunan jihohin Katsina da Zamfara da Sokoto a Najeriya, kamar yadda za a ji cikin rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa, wanda ya jiyo ra'ayoyin wasu mazauna yankunan jihohin.
Tuni dai mazauna jihohin Katsina, Zamfara da Sokoto suka fara bayyana farin cikin su dangane da wannan gagarumin aiki da dakarun sojin na Nijar suka yi. Musa Yusuf wani mazaunin jihar Katsina ne.
Hakika mun ji daɗi da jami'an tsaron Nijar suka kama Kacalla Mai Daji, ɗan ta'adda wanda ya addabi yankin Katsina da Zamfara da Sokoto, wanda suka kama shi a bakin boda. Hakika mun ji daɗi ƙwarai da gaske da irin wannan gagarumar nasara da aka samu ta kama wannan mugun ɗan ta'adda wanda ya addabi al'umma. Muna jinjina ga jami'an tsaron Nijar da Najeriya.
Akwai dubban mutane da suka gudu suka bar garuruwansu sakamakon ayyukan 'yan bindigar a yankunansu. Kailani Ladan Musa Mada daga jihar Zamfara guda ne cikin waɗanda suka bar gidajensu.
Ina daga cikin waɗanda barayi sun addaba da hasunta da garin Mada. Muna fama har yanzu da matsalolin wannan barayi da sun addabe ni, sun hana Mada zama lafiya. A nasara da aka samu na cewa sojojin da sun kama wannan Kacalla Daji, to gaskiya ba kamin abu ayaba bane, kuma muna murna ƙwarai saboda abu ne wanda an karɓi ana addu'a, ana ta fata da irin wanga bala'i da ibtila'i da an ka hana mutane noma na cikin jihar Zamfara.
'Yan bindigar dai sun shafe tsawon lokaci suna sharafinsu a yankunan jihohin Zamfara, Katsina da kuma Sokoto, yayin da al'ummar yankunan ke fatan samun sauƙi kan lamarin. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
To a yayin da ake murnar kama Kacalla Mai Daji, mazauna garin Okene a jihar Kogi da ke Najeriya kuwa tashin hankali suka shiga bayan da 'yan ta'adda suka kai hari kan jami'ar da ke yankin da yammacin ranar Alhamis da ta gabata, inda suka yi garkuwa da ɗalibai waɗanda zuwa lokacin naɗar wannan shiri ba a san adadinsu ba. Ahmad Gomina Kabir shine shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya reshen jihar ta Kogi.
Yesterday evening, unknown
A jiya ne 'yan ta'addan suka shiga jami'ar tare da yin garkuwa da ɗalibanmu da ba a san adadinsu ba zuwa yanzu. Da ikon Allah, yau da safe na je makarantar da kaina na gana da ɗalibai domin hankalinsu ya yi matuƙar tashi sakamakon wannan aukuwar lamari. Saboda haka na je ne domin na kwantar musu da hankali tare da neman mafita. Na roƙe su da su baiwa jami'an tsaro damar gudanar da aikinsu. Sannan na buƙaci hukumomin tsaro tare da haɗin gwiwar gwamnati da su iya bakin ƙoƙarinsu su tabbatar da cewa An kuɓutar da waɗannan ɗalibai. Yanzu haka da muke magana, shugaban ƙaramar hukumar da abin ya faru tare da jami'an tsaro na cikin daji wurin ƙoƙarin cewa sun dawo mana da ɗalibanmu.
All in the bush right now, trying as much as possible to bring back our students.
Shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya reshen jihar Kogi. To daga batun tsaro sai na tattalin arziki a Najeriya, inda kamar yadda masu iya magana ke cewa ana tsaka da kukan targaɗe sai karaya ta samu. Domin kuwa a yayin da matsakaita da masu ƙaramin ƙarfi ke jin jiki saboda tsadar rayuwa da ƙarancin man fetur. A cikin makon da ya ƙare, babban bankin ƙasar ya baiwa ƙananan bankuna umarnin fara cirar rabin kashi 1% akan duk wani adadi na kuɗaɗe da aka yi hada-hadar aikewa da su ta intanet, harajin da ya ce za a yi amfani da shi ne wajen samar da tsaro daga barazanar masu kutsan shafukan intanet ɗin da ke satar kuɗaɗen mutane da kuma sauran muhimman bayanai. Ga rahoton Shamsiya Haruna.
Sanarwar da CBN ya fitar ta umarci bankunan ƙasar da su riƙa cire kaso ƙasa da guda na kuɗin da aka cire ta intanet, wato ba kai tsaye a cikin banki ba. Masana tattalin arzikin ƙasar irin su Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Kashere na ganin ba ta wannan hanya kaɗai za a iya tunkarar wannan matsala ba.
Domin duk wayannan haraje-harajen bankuna suna daɗa cin riba da su, wa'anda kuma ake tara kuɗaɗen su yi aiki da su da 'yan kwangila suna daɗa cin ribar kwangilar. Saboda haka to yawan bambanci tsakanin mai akwai da marashi yana daɗa ƙaruwa. Saboda haka wannan matsala ce ga tattalin arziki.
Tuni dai ƙungiyar kwadagon ƙasar ta yi watsi da wannan sabon tsari, inda take bayyana hakan da yunkurin ƙara matsantawa ma'aikata. Kabiru Inuwa shine shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano.
Wannan tsari bai yi ba, kuma bai kamata babban bankin Najeriya ya fullo da shi a cikin wannan lokacin ba, yayin da ake buƙatar al'umma su samu sauƙin rayuwa, kuma sannan a samu mutane da dama su riƙa kai ajiya bankunan tarayya.
Tuni dai 'yan ƙasar suka fara sukar wannan mataki, musamman a shafukan sada zumunta, don haka ne ma muka jiyo ra'ayoyin wasu.
A ina ake son a sa talaka ya sa kansa? Duk policies ɗin wannan gwamnatin na takurawa talaka ne. Tun da suka hau mulki babu wani abu guda ɗaya waɗanda abin da wanda talaka ne zai amfana da shi.
Baya da za a yi a waye gari rana ɗaya a ce an fito da policy da za a ce za a riƙa cire wani percentage. An je an ciwo basussuka, an ba wasu tsiraru sun cinye wayannan kuɗaɗe, kuma yanzu an dawo kan ɗan ƙasa ana ƙara matsarsa.
Wannan tsari dai yana zuwa ne daidai lokacin da hukumomin ƙasar ke ikirarin daƙile hada-hadar kuɗi na crypto, wanda suka danganta da karyewar darajar kuɗin ƙasar, wato naira. Shamsiyya Haruna, RFI Hausa.
To mai sauraro, mako na gab da karkarewa ne Majalisar Wakilan Najeriya ta baiwa babban bankin ƙasar CBN umarnin ya dakatar da shirin fara yankar sabon haraji daga kuɗaɗen asusun bankunan 'yan ƙasar. A yanzu kuma sai gabashin Afirka, inda a ranar Alhamis da ta gabata aka fara sabon taron sulhu tsakanin gwamnatin Sudan ta Kudu da kuma ƙungiyoyin mayaka waɗanda ba su sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiyar shekarar 2018 ba, wadda ta kawo ƙarshen ƙazamin yaƙin basasar da ya ta gayyara ƙasar. Taron da Kenya ke jagoranta na gudana ne a Nairobi, babban birnin ƙasar, inda za a ɗora daga inda aka tsaya a tattaunawar neman sulhu ta ƙarshe da ta gudana a shekarar 2019. Mai masaukin baƙi, shugaban Kenya William Ruto ne ya buɗe taron, yana mai cewa.
To the mediation teams.
Ina yi wa baki ɗayan tawagogin da ke halartar wannan taro fatan yin amfani da hikima da juriya yayin shawarwarin da za su gabatar. Na yi amanar cewa jagoran masu shiga tsakani tare da mataimakinsa zai kai mu ga cimma matsaya karɓaɓɓiya. Babban abin da muka sanya a gaba shine samar da dawwammamen zaman lafiya a Sudan ta Kudu, yankin gabashin Afirka da ma nahiyar baki ɗaya.
Shi kuwa shugaban Sudan ta Kudu Salva Kiir ya buɗe jawabinsa ne da alkawarin yin dukkanin mai yiwuwa wajen cimma nasarar tabbatar da sulhun da ake fatan ganin an samu.
South Sudan has some to negotiate in good faith.
Sudan ta Kudu za ta shiga wannan tattaunawa da kyakkyawan fata. Fatan da muke da shi, su ma ɓangarorin da za mu gana da su su kasance tare da kyakkyawar aniyar neman dawo da zaman lafiya a Sudan ta Kudu. Nasarar da in aka cimma za ta samar da daidaito da kuma ci gaban tattalin arzikin yankin gabashin Afirka, inda ƙasar tamu take.
And economic development in the region where South Sudan is situated.
Daga Sudan ta Kudu, shirin namu zagaye duniya zai tsallaka Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda ofishin kula da harkokin jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ya ce sabon rikicin da ya barke a arewacin Kivu ya haifar da sabbin 'yan gudun hijirar da suka tsere daga mahallansu, adadin da ofishin ayyukan jinƙan ya ce ya kai kimanin mutane 80,000.
Waɗanda suka nemi mafaka a yankin Kalehe da ke lardin na Kivu ta Kudu. Farhan Haq shine mataimakin kakakin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Meanwhile, OCHA says that intensifying clashes in North Kivu have triggered.
A halin da ake ciki, OCHA ya ce sabon rikici da ya ɓarke a arewacin Kivu ya haifar da sabbin masu tserewa matsugunansu. Tun daga farkon watan Mayu, kimanin mutane 80,000 ne suka nemi mafaka a yankin Kalehe da ke lardin Kivu ta Kudu. Wannan ƙurarar 'yan gudun hijira ya haifar da gagarumar matsala a lardin da tuni ya ɗauki nauyin mutane kusan miliyan 2 da suka rasa matsugunansu. Samun isa ga yankin Kalehe yana da matuƙar wahala saboda matsalolin tsaro da rashin kyawun hanyoyi. Kuma hakan yana kawo cikas ga isar da kayan agajin jinƙai ga maza da mata da yara ƙanana.